أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine bayani kin nafilan daren 14, wato ga watan Ramadana, wato daren yau Alhamis kenan, yau dare dare Alhamis shine daren 14. Insha Allahu wannan shine nafilan da za mu yi bayani a kansa. Amma kafin nan, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shiryen nan masu albarka. Na'am, wato nafilan daren 14 ga watan Ramadana, wato yau dare dare, wato yau Alhamis da dare, wannan shine nafilan da za a yi in Allah ya so ya yadda. Na'am, a farko dai ana yin nafila raka takwas, nafila raka takwas, ana yin sallama huɗu. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, iza jaa nasrullahi wal fatih zuwa ƙarshe ana karanta kafa bakwai, sannan kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ana karanta kafa bakwai. Idan aka hida da sallan da baki ɗaya bayan sallama ta huɗu kenan, sai a yi wuridin sunan Allah mai girma, ya Wahabu, ya Wahabu, ana yin kafa 100. Ana yin nafila raka takwas, sallama huɗu, a kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, idza ja'a nasrullahi wal fatih zuwa ƙarshe ana karanta kafa bakwai, kul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe ana karanta kafa bakwai. Sannan idan aka hida da sallan da baki ɗaya, wato bayan sallama na huɗu kenan, bayan sallaman ƙarshe sai a yi wuridin sunan Allah mai girma, ya Wahabu, ya Wahabu, Allah Ubangiji, ya Wahabu kafa 100 ake yi. Na'am, Allah Ubangiji ya karɓa mana a matsayin ibada, kuma dukkanin abin da kowanne mu muke ta roka a cikin wannan wata mai alfarma, Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu na alkhairi da baki ɗaya. Duk wani bukatun da muke ta roka a wajen Allah, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah Ubangiji ka biya mana dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.